أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Yan uwa, da farko muna mika gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun haɗu a masallacin babban malaminmu, Imam al-Khatib al-Murabbi al-Fadil, Fadilatu Sheikh Aliyu Aliyu, hafizahullahu ta'ala, wanda suka yi mana tarbiyya na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya musu fi mizani hasanatihim yawmal qiyama. Yau mun haɗu a wannan masallaci ba don komai ba sai don gabatar da daura a taƙaice. Za mu takaita ta littafin Mustalahul Hadith. Duk wani abu mai fawa'id kawai za mu riƙa wucewa kai tsaye zuwa ga abin da zai amfanar da mu domin mu gina ɗan ba a ilimin hadisi. Abin da yasa na ce mu gina ɗan ba a ilimin hadisi, akwai littattafai da yawa wanda idan ba mutum ya kai irin su Ibn Salah ya karanta littattafansu ba, ko kuma ya karanta Alfiya na Ibn Aqil, to bara ma a fara sanya shi cikin ɗaliban hadisi ba. To amma idan mutum ya fara, ana farawa ne daga ma'ana ƙasa har a aura sama, saboda da kaɗan kaɗan mutum iyayi sai kai. Wala takun musta'jilan fi talabi, ma faza ajnalu bin al-arabi la yajtanidu an-nakhl minhu ar-rutaba duna intizarin nala fihi ta'ab. Sai ka sha wahala kana bi kaɗan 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 kaɗan, wata rana sai ka tsinci kanka kai ne babban malamin. Don haka muna roƙon Allah ya saka su shek da alkhairi. Ilimi na mustalahul hadith babban ilimi ne da shi ne zaka iya ba wa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kariya, domin in aka samu wanda ya san ilimin hadisi, zai wuya a samu ana wasa da sunna ko kuma a shigo da wani abu a cutar da Musulunci. Kai tsaye kafin na ci gaba, ina addu'a. Akwai wasu matasa daga 'yan shanu, ina musu addu'a sosai. Nuruddin, tun da muka fara daura duk inda muke bi haka ne suke bi, da sauran wanda suke zuwa daga wurare daban-daban. Wannan abun a musu addu'a ne da fatan alkhairi. Ga wasu Muhammad Faisal, Malam Faisal, da ire-iren su da suke zuwa daga anguwanni nisa daban-daban suke bibiyan mu, da masu bibiya a media, muna musu addu'a da fata na alkhairi. Wannan littafin sunan shi Taisiri Mustalahul Hadith. Malamin da ya rubuta shi Dr. Mahmudu Tahan, shine ya rubuta wannan. Malami ne shi a kulliyatu shari'a da kuma dirasatul islamiyya a nan ƙasan Kuwait, kuma shine yake kula da duk wata barnamaj da ya shafi harkan da ya shafi ilimin hadisi. Malamin ya yi takarruji a kulliyatul hadith a nan Jami'atul Islamiyya na Madina. Bayan ya yi takarruji, sai ya ga lalle ana ɗaukan hanyoyi waɗanda suke sa'ab jiddan, wanda suke da wahala. Sai ya ce to ya kamata shi ma ya ba da gudunmawa domin ya takaita ma ɗalibi yadda zai iya shiga ilimin hadisi wanda yake mubtadi'i, ya fara gane ina aka dosa. To shine wannan littafin zai buɗe maka ido ka gane ina aka dosa, domin littafin yana da muhimmanci. To akwai muƙaddima na farko da shi yayi, kuma akwai maganganun malamai da suka yi yabo a kansa. To bara mu ɗauki dogon lokaci ba, na riga na karanta shi a taƙaice. Wannan littafin na muku bayanin wane ne ya rubuta shi, me yasa ya rubuta shi.
Shi dogaro da malamai suka yi akan cewa ilimin mustalahul hadith ba wai yanzu ba ne, fararren ilimi ba ne, a tsohon ilimi ne, ya jima tun can, tun lokacin da Allah saukar da Alqur'ani. Suka ce dogaro da ayan Alqur'ani da Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala." Suka ce to tunda ku Allah ya ce a binciki labari, to shi ku hadisi khabar ne, labari ne, kuma Allah ya ce a binciki kowane irin labari a tabbatar da shi kafin me? Kafin yanke hukunci akan shi. Sannan a ƙarni na biyu, lokacin da a zamani ya fara tsawaita, sahabbai sun tafi, tabi'ai da sauransu, to da suka fara ganin mutane ɗabi'unsu ya fara canjawa, sai aka fara da ilimi na aljarhu wa ta'dil. An fara ne da ulumul jarhi wa ta'dil, da shi aka fara. Shine kafin a karɓi hadisi, shine aka fara har a ci gaba, aka faɗaɗa shi zamanto mustalahul hadith. In an ce ulumul jarhi wa ta'dil, ilimin muka na jarhi wa ta'dil, shine a duba ɗan adam, shin ya cancanci a ce ya ce annabi ya ce ko bai cancanta ba, sallallahu alaihi wasallam. Idan bai cancanta ba, za a duba ɗabi'unsa a ga me yasa bai cancanta ba, a faɗa wa duniya. Ina fata an fahimta. To daga nan aka fara. To za mu fara daga daidai, za mu faɗi mafi muhimmancin musannafat a wannan da ya kamata mutum ya fara duba su. Malam ya yi shimfiɗa. Abin da ya sa ya shimfiɗa da musannafat a shafi na 13, saboda ka san tukunna ma, ba wai littafi ƙwaya ya karanta ka zo ka fara cewa ka san ilimin hadisi ba. Na farko akwai al-muhaddith al-fasil bayna rawi wal wa'i na al-qadi ar-Ramahurmuzi. Shi wannan malamin shi ya fara rubutawa a ƙarni na huɗu ko a ƙarni na uku. Shine ya fara tattara ilimin hadisi gaba ɗaya, ya fara rubuta littafi na farko da ake kira suna mustalahul hadith. Da sai da ce wannan an jarraha shi, an yi kaza, an yi kaza, amma wanda ya fara rubuta sunan shi a sunan shi Ar-Ramahurmuzi, shine ya fara rubuta wannan littafin. Ya rasu kuma a hijira tana 360 daidai. Sannan akwai Ma'rifatul Ulumul Hadith, shi ma iya daga cikin littattafai da suka biyo baya na Ar-Ramahurmuzi. Sannan bayan wannan akwai Al-Mustakhraj ala Ma'rifati Ulumul Hadith, shi ma littafi ne na ilimin hadisi. Sannan Al-Kifaya fi Ilmin Riwaya na Khatibul Baghdadi, shi ma wannan ilimi littafi ne na ilimin hadisi. Bayan shi akwai Jami'ul Akhlaqir Rawi wa Adabis Sami na Imam na Khatibul Baghdadi, shine ya rubuta shi ma wannan littafin. Sannan akwai Al-Ilma na Al-Qadi Iyad, shi ma littafi ne muhim jiddan jiddan. Sannan akwai Ma la yasa'ul muhaddithu ma la yasa'ul muhadditha jahluhu, wannan Abu Hafsin Ibn Umar shine ya Abu Hafsin Umar bin Abdul Majid shine ya wallafa wannan littafin. Sannan akwai Ulumul Hadith, wannan shine yafi kowanne, shine kaman ka ce alfiya ta Ibn Malik ame a ilimin nahwu. To shi wannan littafin na Ibn Salah ana kiran shi Ulumul Hadith, to shine babban littafin gaba ɗaya. In ka je kana karatu, daga ka karanta Ibn Salah to ka zo ma'ana ƙarshe kenan. An gane ko? Shi aka ce Ibn Salah ya faɗa, ka karanta shi, ka ji hujjojin da ya bayar, to ka kai ma'ana ƙarshe mai ilimi na mustalahul hadith. An gane ko? Na Ibn Salah. Sannan bayan shi akwai ɗaya daga cikin littafi At-Taqrib wa Taysir na Imam Nawawi, shi ma littafi ne muhim jiddan. Sannan akwai Tadribur Rawi, shi ma na Imam Suyuti. Bayan wannan akwai Nazmud Durari fi Ilmi al-Athar, wannan ana kiran shi Alfiyatu Imam al-Iraqi, ana masa laƙabi da wannan. An gane ko? Amma asalin sunan littafin Nazmud Durar fi Ilmi al-Athar. An gane ko? Amma asalin littafin da ake kiran shi Alfiya ta Imam al-Iraqi, a tafi shahara a wannan sunan a bakin me? A bakin ɗalibai. Sannan akwai Fathul Mughith na Imam Sakhawi, ya yi sharhin alfiyan ne. Bayan wannan akwai Nukhbatul Fikr fi ulum al-mustalah al-hadith. Wannan iya da muhimmanci, shi haddace shi ake so ka yi. An gane ko? Ana so ka haddace mai wannan littafin Ibn Hajar al-Asqalani ne, sunan shi Nukhbatul Fikr. Shi yasa zaka samu dukkanin wani nazm da aka rubuta wanda suke gajeru na ulumul hadith, za ga an kawo shi a ciki. To idan ka karanta wannan littafin, to farko in kana so ka yi intiƙali zuwa ga me? Zuwa ga ilimin hadisi, to ka ɗauko Nukhbatul Fikr ka ci gaba da karanta shi, ka karanta shuruh nashi, to daga nan zaka fara wasa'awa kenan. Ina fata an gani. Muhim jiddan ne a riƙe wannan littafin, Bayan wannan ka karanta shi, to kai ƙoƙari ka karanta Nukhbatul Fikr, to daga nan ne zaka ci gaba da wasa'awa. To bayan wannan akwai Baiquniya, shi ina ganin baiti ya kai guda 34. Sai dai shi Baiquniya idan mutum ya karanta shi, akwai inda ya ba da hujjoji a ciki kuma zaka samu ana khalafa mishi. Kamar misali Ibn Hajar Asqalani, zaka samu akwai wuraren da ya sassabawa Baiquniya. To amma ita ma dai muhim ne jiddan ɗalibi ya karanta ta, ya haddace ta. An gane ko? Domin akwai wuraren da in ka riƙe zaka hatta malamin a cikin wannan littafin yakan kawo hujjoji da littafin Baiquniya, na littafin Umarul Baiquni. An gane ko? To bayan wannan akwai Qawaidu Tahdith, shi ma wannan littafi ne muhim jiddan na Alqasimi. Idan mutum ya karanta shi, insha Allah wa'annan littafai su ne takaitattun musannafat, kuma su ne wanda suka fi shahara, kuma su ne wanda suka fi muhimmanci. Duk da kowane yanzu akwai littattafai malamai al-mu'asirun, an gane ko, sun yi littattafai waɗanda suke da muhimmanci sosai, amma dai waɗannan su ne asalin tushe. Idan mutum ya bi waɗannan, insha Allah zai zama iya da ilimi akan abin da ya shafi ilimi na mustalahul hadith. Da farko, ta'riful awwaliyya. Me ake nufi da al-mustalah? Ilm al-mustalah al-hadith huwa ilmun bi usulin wa qawa'idin yu'rafu biha ahwal as-sanad wal matn min hayth al-qabul wal radd. Ta'rifin shi kenan. Ilimi ne da tushen shi da ka'idoji wanda ake sani da shi ahwalus sanad wal matan. In an ce as-sanad, shine ma'ana silsila na wanda suka rawaito hadisin, ka san waye rawaito wannan, daga wane sai wane, ya aka yi wannan. Wal matan, da kuma shi kanshi matanin hadisin, ma'ana hadisin kanshi. To za ka san ilimin wannan abun min haythul qabul war rad, ta inda za ka karɓe shi ko kuma me, ko ka mai da shi ka ce ba za a karɓa ba, ga dalilin da yasa ba za a karɓa hadisi kaza ba, ga dalilin da yasa za a karɓa hadisi kaza. Mawdu'uhu, mawdu'in da yake karantarwa, as-sanad wal matan min haythul qabul war rad, shine mawdu'in da yake karantarwa. Thamaratuhu, ma'ana amfanin shi. Duk abin da kake ya kamata ka san akwai amfani ko me, ko babu amfani. In babu amfani, ka yi me? Ka watsar ka bari. Domin ɗan adam duk abin da ya in ba amfani, babu wani amfani a wannan. To shine tamyizu sahihi min as-saqim min al-ahadith, shine bambance marar lafiyan hadisi da me, da wanda yake mai lafiya. In an ce as-saqim, marar lafiya, ma'ana tantance hadisi wanda yake lafiyayye direct zuwa ga annabi yake, da kuma wanda iya da rashin lafiya akwai kokonto a kai. Shine riban da ka karanta wannan, zaka iya gane wannan hadisin lafiyayye ne ko kuma wannan me, wannan marar lafiya ne. To za mu shiga, ya ce alhadith. Me ma ake nufi da hadisi? Alhadith lugha, abin da ake nufi da hadisi a lugha shine aljadid, abin da yake sabo, da babu shi aka kawo shi. Wa yujma'u ala ahadith, ana yin jam'in shi ala ahadith. Istilahan, me ake nufi da hadisi a shari'ar musulunci? Aka ce maka hadisi, in aka ce hadisi a larabci, me ake nufi? Abu sabo. To wasilahan, a kuma shari'ance, me ake nufi da hadisi? Shine ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifa. Shine abin da aka jingina wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min qawlin, na daga magana, aw fi'lin, ko aiki, aw taqririn, ko aka yi a gaban shi ya tabbatar bai hana ba, aw sifatin, ko wata siffa ta annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi. Ba iya abin da annabi ya faɗa ake cewa hadisi ba. Abin da annabi ya faɗa ko ya aikata a aikace, ko kuma aka yi a gaban shi bai hana ba, ko kuma me, ko kuma siffa ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana fata an gane. To shi ake kira hadith. To khabar, wanda mun ji hadith, khabar, menene bambanci tsakanin khabar da alhadith? Malamai sun yi bayanai kamar haka. Khabar a lugha ana nufin annaba, wa yajma'uhu wa jam'uhu akhbar, jam'insa shine me? Akhbar. To istilahan malamai suka ce akwai maganganu guda uku akai. Na farko, muradifun lil hadith. Wasu malamai suka ce ma'ana dan uwan hadisi ne, kamar yadda aka ce al hadith ma'ana labari sabo, ko kuma a faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam min fi'lin, min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifa. Wasu suka ce khabar shi ma daidai yake da hadith, daidai ne. Kana iya kiran hadisi khabar, kana iya kuma kiran hadisi al hadith. Ina fata an wasu malamai kenan. Na biyu suka ce mughayiruhu Mughayirun lahu, an ce mughayirun lahu ma'ana kaman kishiyarsa, mai kishiyartarsa. Misali, hadithi shine wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan khabar ma jaa an ghairihi. Wasu malamai haka suka fassara shi, wasu malamai suka ce a ammu minhu, ma'ana ya game daga shi gaba ɗaya. Ma'ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗin sahabbai duk in ka tattara su ne me? Su ne alkhabar. Duk wani labari sawa'an daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ko kuma daga me, ko kuma daga waninsa ne. Haka wasu malamai suka fassara. Ma'ana dai muhallin shahid, khabar da alhadith suna da alaka. Idan muka ɗauki na ƙarshen, shine malamai suka tabbatarwa shi khabar shine ya tattara maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da tabi'ai. Amma idan ka ce hadisi aka yi maka shiru, to ba ana labarin wani ba ne, ana nufin magana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kada an ce al-khabar, an gane ko, a wurin wasu malamai suna nufin a'a, ana nufin maganan sahabbai kadai da tabi'ai. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ana nufin gaba ɗaya hadisi na iya ɗaukan khabar sannan kuma wannan. Amma dai wasu malamai wanda suka farin jarawa kamar Ibn Hajar al-Asqalani ya ce a farraka shi. In aka ce hadisi kawai a bar shi, ana nufin maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In aka ce wannan khabar ne kaji an faɗa an yi shiru, Ibn Hajar al-Asqalani me yake nufi? Iya nufin maganganu na sahabbai da tabi'ai. Bayan haka, me ake nufi da matan? Matan shine ma yantahi ilaihi sanadu min al-kalam. Idan ka ce matanin hadisi, iya maka shimfiɗa ne tukunan ka ji ya faɗa abu kaza, ba sai ya maka dogon bayani akai ba. In aka ce maka matanin hadisi, shine inda aka bi silsilatul rijal, ma'ana hanyoyin da misali a ce gawa ne, gawa ne ya rawaito, gawa ne, to inda maganan ya kare shi ake kira me? Shi ake kira matan. In aka ce maka sanad, shine silsilatul rijali mausulatu lil matan. Ma'ana in aka ce maka sanad, a lugha ma malamai suka cewa li'anna alhadith yastanidu ilayhi. Haka wasu malamai suka fassara idan ka duba irin su Ibn Salah. Saboda ma'ana su ma'ana mazajen hadisin in suka gama faɗa wane ya ce, wane ya ce, ina ke zuwa kai? Ana zuwa je kai zuwa ga me? Zuwa ga hadisi ne. To kana ce maka sanad, to shine silsilatul rijal mawsulat, an gane ko? An gane ce maka sanadin hadisin akwai wani damuwa, ana nufin wa'anda suka rawaito hadisin har ya kai zuwa ga matanin, daga cikin sunan damuwa take. In aka ce maka matanin hadisin, to ana nufin shi gundarin hadisin ne. To za mu shiga kai tsaye babi na farko. Shi khabar muka ce shine ya tattaro dukkanin hadisi da kuma me, da kuma maganganu al'athar na me, na sahabbai da tabi'ai. To malamai suka ɗauki wanda suka ɗauki wanda suka ce an buhu shi ya game shi, to kamar wannan malamin iya daga ciki, iya daga ciki. Shi yasa zaka ce khabar ya kaskashi kaza, ma'ana iya nufin hadisi ya kaskashi kaza da ma kaza ya, an gane ko? Iya nufin shi ya ɗauki amuhu kenan. Khabar ɗin iya ɗaukar ma'anan hadisi, iya ɗaukar ma'anan me, iya ɗaukar ma'anan maganganun sahabbai da tabi'ai. To shi malamin da wannan ya hukunci, an gane ko? To yake cewa wa fihi thalathati fusul, iya da fasali khabar kashi uku. Faslul awwal تقسيم الخبر بالنسبة لوصوله إلينا وفيه مبحثان. Shi hadisi khabar ya kasu kashi uku. To kashin farko shi ma ya kasu kashi biyu ta hanyar da ya zo zuwa gare mu. Kashi na farko, an gane ko? Taksimul khabar bi nisbati li wusulihi ilaina wa fihi mabhathan. Yanda aka yi hadisi ya zo mana tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zuwa gare mu, to akwai bincike guda biyu a kai, zai bambanta maka su. An fahimta ko? Kashi na ɗaya maka ce khabar gaba ɗaya kasu kashi nawa? Uku. To ga su kashi uku. To kashin farko ya kasu kashi nawa? Biyu. Kasuwan shine kashin da ya rabu kashi biyu shine ta yanda aka yi hadisi ya zo zuwa ga tun daga Annabi sallallahu zuwa gare mu. Kawai bahasi ne guda biyu, idan ka fahimce su zaka fahimci ya aka yi hadisi ya zo daga Annabi sallallahu har zuwa gare mu. Sai na biyu, taqsimat al-khabar al-ahad wa fihi mabhathan. Ma'ana khabar al-ahad shine rarrabuwan, an ce khabar al-ahad shine hadisi wanda mutum ɗaya aka samu ya rawaito shi, khabar al-ahad, an gane ko?
Wasu malamai suka ce a duk hadisin da ba mutawatiri ba shi ake nufi khabarul ahad. Mutawatir shine labarin da kowa ma ya yarda daga annabi yake. To amma wanda ake wane ya ce ana kan bincike a kai, shi ake kira khabarul ahad. To su ma ya kasu kashi-kashi biyu, an fahimta ko? Sannan akwai khabarul ahad bainal qabul war rad, tsakanin shin za a karɓe shi ko ba za a karɓe shi ba, shi ma bincike ne guda biyu, bahasi ne guda biyu. Muka haɗa duka bahasi ne guda nawa? Guda shida. To da kayi wayannan bahasi guda shida, to shine zaka gane ina hadisi ya dosa. In ba kai wannan bincike guda shida ba, bara ma ka fara yin maganan cewa ka ma fahimci hadisi ba. An fahimta ko? Na farko muka ce ta yanda hadisi ya zo zuwa gare mu ya kaskashi nawa? Muka ce biyu. To sai ya fara da shi, sai ce taqsimul khabar bi nisbati li wusulihi ilaina, ya kasu kashi biyu ne. Ce yanqasimul khabaru bi nisbati li wusulihi ilaina ila qismaini, ya kasu kashi nawa? Kashi biyu. Yace na farko al mutawatir, al mutawatir. Na biyu kuma shine al ahad. Yanda aka yi zo mana ya kasu kashi biyu. Akwai labarin da ya zo ta hanyar mutawatir, akwai kuma wanda ya zo ta hanyar ahad. To bari ya bambanta mana, ya mana menene mutawatir din. Na'am, al-mutawatir shine tarifuhu, tarifinsa al-lugha huwa ismu fa'il mushtaqu min at-tawatur ay tatabu, ma'ana an tsago sunan ne daga bibiya. Taqul tawatirul mataru ay tataba'a nuzuluhu. An gane ko? Wannan na sauka, wannan me, wannan iya sauka, ruwa na sauka anan, wannan na sauka. An gane ko? Kamar al-matar zakara iya ta tawatirul mataru. An gane ko? Ruwa iya sassauka. An gane ko? An fahimta ko? To a lugha kenan, ma'ana bayan wannan sai wannan, bayan wannan sai wannan, iya bi bibiya. To istilahan, amma a irin malaman hadisi in suka ce maka wannan hadisin mutawatiri ne, suka ce ma rawahu adadun kathirun tuhilu al'adatu tawadu'ahum ala al-kadhib. Shine ma'ana hadisin da aka rawaito shi adadin mutane masu yawa, wanda kaman ma'ana da yake da ce tuhilu al'adatu tawaduhum ala al-kadhib, ma'ana wanda ba wanda zai iya karyatawa. Kamar misali a ce maka yar aduwa ya rasu, waye zai ce maka wannan ƙarya ne? Kana buƙatan ka nemo shaida? Kowa ma me? Kowa ma ba wanda zai iya karyata wannan al'ada, ko akwai? Da fari da baki da kowanne, an gane ko? Da malami da almajiri da mai dukiya, in ka ce wannan kowa zai ce maka me? Haka ne ya rasu. To shine ake nufi mutawatir. To da an ce hadisi mutawatir, to abin da ake nufi kenan, shi baya buƙatar dogon bincike. Iya da sharuɗa guda nawa? Guda huɗu. Iya da sharuɗa guda nawa? Guda huɗu. Da an ce hadisi mutawatir ne, to ka kawo abubuwan nan guda huɗu. Na farko, an yarwiyahu adadun kathir, a samu adadi mai yawa su ne suka mai, su ne suka rawaito shi. A samu adadin mutane masu yawa su ne mai, su ne suka rawaito shi. An ji na farko ko? Ƙa'ida na biyu kafin hadisi ya zama mutawatir, bayan an samu riwayan mutane masu yawa, shine ay yujada hadhihi al-kathratu fi jami'i tabaqat as-sanad. A sami yawan ba wai iya zamanin sahabbai ba, a same shi dukkanin tabaqat. In aka ce tabaqat shine misali ga zamanin sahabbai, ga zamanin tabi'ai, ana kiran shi tabaqat. Ga zamanin tabi'ut tabi'in, ana kiran shi me? Tabaqat. Har zuwa ga zamanin mun nan. Subhanallah.
Man ba buɗe shi.
Na'am, har zuwa ga ina? Har zuwa ga zamanin da muke ciki. Inda za a wace maka wannan hadisin mutawatiri ne, kana karantawa Sai ka ga hadisin zamanin sahabbai gashi nan da yawa, haka aka rubuta, amma da aka zo zamanin tabi'ai sai ka ga mutum biyu ne suka rawaito shi. Na'am, aka zo zamanin tabi'ai sai ka ga yawan shi ya ragu. An fahimta ko? To wannan hadisin akwai tuhuma akai, ba mutawatir ba ne. Da aka zo zamanin tabi'i tabi'in sai ka ga yawan shi kuma me ya ragu, ko kuma a bai kai ana so yanda yake da yawa yake tahowa da yawa ya zamanto kawai da yawan labarin. In misali aka ce zamanin sahabbai hadisin nan mutawatir ne, sahabbai sama da 70 ko 100 sun rawaito hadisin, ana zuwa zamanin tabi'ai sai ka ce mutum 10 ne suka rawaito, ba a yarda da wannan hadisin ba. Sai an samu yawan gaba ɗaya a dukkanin tabaqat. Zaka ce tabaqat shine ana nufin ma'ana zamani na sahabbai ko kuma tabi'ai. Ƙa'ida na nawa kenan? Na biyu. Na uku, ya zamanto an tuhila al'adatu tawaquhum ala al-kadhib, ya zamanto a al'ada ba mai iya karyata wannan. Kawai an faɗi labarin kawai kowa ma zai ce haka ne. An gane ko? To sannan bayan wannan ayyakuna musnadu khabarihim al-hissi, ya zamanto da kunne aka ji. Shi yasa sahabbai saboda su tabbatar da wani sai ce maka sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ko ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba yanda za a yi kaje kawo kace ka abin ma ana tambayan ka da kunnen ka kaji a'a, ka gani da idan ka ya ce a'a, to wannan ka kawo ba a kiran shi mutawatir. Shi yasa dukkanin hadisi akan ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna tabbatar da ya faɗin sun ji. To sai ya zama cewa shiga wannan ka'ida guda nawa? Guda huɗu. Shi yasa an kaje can gaba zai ce maka ga hukuncin mu'an'an, an wane, to an wane shin an faɗa ya ji ko bai ji ba, shi ma akwai hukuncin shi daban. Na'am, to wannan shine hanyoyi guda huɗu da ake gane hadisi ne mutawatir. Na farko ya zamanto an rawaito shi mai masu yawa. Na biyu fa, na'am, ya zamanto dukkanin yujad yani al-kathara fi jami'i tabaqat. In ka samu kana karanta hadisi da ka karanta shi hadisi sahabbai sahabbai, da ka zo kan tabi'ai kana karanta sai ga abin na raguwa, to wannan hadisin ba mutawatir ba ne, ko an ce mutawatir ne ƙarya aka yi wa annabi. Sannan na uku ya zamanto wannan abin labarin kowa ma ya yarda da shi, duk malama, misali malamin da ke Kuwait, malamin da ke Saudiya, malamin da ke kaza, an gane ko? Dukkanin Ahlus sunna sun ijma'i akan wannan. To wannan. Sannan na uku ya zamanto da kake karanta hadisin ka ji ana faɗa maka yanda ka karanta hadisin ka gane cewa hanyar da ya zo ta hanyar alhissi ne, an gane ko? In ba ta wannan hanyar ba ne to ka tsaya ka kalli hadisin da kyau kafin ka ce annabi ya faɗa. To wannan shine mutawatir. So mutawatir shi ma ya kaskashi biyu, akwai mutawatirul lafzi, akwai mutawatirul ma'anawi. Mutawatirul lafzi shine kamar hadisin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa bi maq'adahu minan nar. Kaga wannan lafzin hadisin kala ɗaya ne, ba yanda zaka kaji sabanin shi. To shine ake kira mutawatiru al-lafzi. Shi lafazin shi haka yake, kuma yanda yake tun zamanin annabi haka aka rawaito shi da yawa, ya cika wannan shuruɗin, kuma lafazin nan ƙwaya ɗaya tun zamanin annabi shine wannan, babu canji. To amma akwai mutawatirul ma'anawi, kamar hadisi da ya zo na maganar ɗaga hannu in za ka yi addu'a, ba maganar shafa, maganar ɗaga hannu, ya inganta, amma hadisai sun fi 100 kuma ba wani guda ɗaya da suka zo siga ɗaya da wani. Na ba ta fahimta. Wannan zai ce annabi ya ce za a addu'a a ɗaga hannu, sigar da ya kawo ba irin wancan ya kawo ba. To malamai suke ce shine wannan mutawatirul ma'anawi, tunda hadisin ya zo kuma duk abu ɗaya yake nufi ma'anarsa, to ana kiran wannan mutawatirul ma'anawi. An fahimci mutawatir ko? To sai khabarul ahad. Khabarul ahad na farko, al-ahad jam'u ahada ne, bi ma'ana al-wahid, ma'ana abu ɗaya. Wa khabarul wahid, labari guda ɗaya. To amma a istilahan in ka ce maka khabarul ahad, ba ana nufin hadisin da mutum da ya rawaito ba ne. Kar ka ce maka wannan hadisi ne khabarul ahad ka ce ai gashi mutum ɗaya ne rawaito, ba abin da yake nufi kenan. A istilahan ma lam yajma shurut al mutawatir, abin da bai hadisin da bai cika sharuɗa na mutawatir ba, an gane ko? Ko da mutum 10 ne ko kaza suka rawaito ko kaza, in dai bai cika wancan sharuɗan ba, To shi ake kira mai khabarul ahad, ba ana nufin mutum ɗaya bane ya rawaito shi. To shi ma shi wancan yufidu ilmu daruri, shi mutawatir shi ilimi ne na darura kawai, shi kana bukatan shi, dole ka yi aiki da shi. Amma shi khabarul ahad shi yufidu ilmun nazari, ilmun nazari, ilmun nazari, ma'ana iya amfanar da ilimi, ma'ana dole sai ka yi nazari a kai, ka lura, ka kalla kafin ka yanke hukunci a kan shi. Shi mutawatir baya buƙata, kawai da an faɗa ka tabbatar da shuru na mutawatir ne, ba ka buƙata maka aiki da shi ba, kawai ga wannan. Amma shi wannan akwai abin lura, shin da gaske ya gangaro daga annabi ko bai gangaro ba? To shi ne zai bora maka hanyoyin da zaka gane ya inganta ko bai inganta ba. Ya kasu kashi uku, ya kasu kashi na uku shi khabarul ahad. Na farko akwai al-mashhur, akwai al-aziz, akwai al-gharib. Ya kasu kashi na uku. Shi wancan mutawatir mun riga mun yi bayani akan shi. Shi kuma khabarul ahad shine wanda bai cika sharuɗan mutawatir ba, wanda bai kai mutawatir ba. To shi kuma ya kasu kashi uku. Al-mashhur shine ma rawahu thalathatun fa akthar fi kulli tabaqatin ma lam yablugh hadd al-mutawatir. Mutukar bai kai ma'ana haddi matakin mutawatir ba, to idan aka samu a cikin tabaqat sai aka samu ga mutum uku sun rawaito shi, an gane ko? To shi ake kira hadithi al-mashhur. Shine Imam al-Baiquni yake cewa mashhuru marwi ithnaini aw thalatha. Kaga shi inda nake ce muku akwai saɓani tsakanin Nukhbatul Fikr da shi, kaga shi ya kawo saɓani, yace wanda mutum biyu suka rawaito ko mutum uku. To amma dai gaskiyar magana Ibn Hajar al-Asqalani yace wanda mutane uku suka rawaito. To shi ake nufi da idan kana kallo misali hadisi a nan ga sahabbai guda biyar sun rawaito shi, da ka zo zamanin tabi'ai sai ka samu mutum uku sun rawaito, da ka zo tabi'u tabi'in sai ga mutum bakwai sun rawaito, ko kana gangarowa in dai a cikin tabakat ɗin nan akwai tabakan da aka samu mutum uku kawai suka rawaito shi, to wannan sunan shi mashhur. An gane ko? Sunan shi mashhur. In aka ce maka wannan hadisi ingantacce ne amma mashhur ne, ana nufin ya inganta amma kuma fa a cikin tabakat ɗin da aka rawaito akwai inda aka samu mutum uku ne suka rawaito shi. An gane ko? To sannan akwai al-aziz. Al-aziz ya ce azizu maru ithnaini aw thalatha, in ji in ka karanta bai koniya kenan, ya ce wanda mutane biyu suka rawaito aw thalatha, kaga yayi kokonto. Amma Ibn Hajar al-Asqalani a Nukhbatul Fikr ya ce wanda mutum biyu suka rawaito. Al-aziz mutum uku. In aka ce mutum uku shine ba wai ana nufin duka mutum uku mai suka rawaito, a'a, a tabaka ta farko zamanin sahabbai ko da an samu mutum 10 ko uku aka samu, sannan aka zo nan aka samu 10, babu ruwanka, ko zaka duba akal a cikin tabakat din har zuwa ga karnin mu an samu wanda mutum uku suka rawaito. Da an samu wanda mutum uku suka rawaito shikenan suna wani hadisin mashhur. In an samu wanda mutum biyu ne suka rawaito, misali zamanin tabi'u tabi'in, kawai sai aka ce mutum biyu ne suka rawaito, sai ci gaba da faɗuwa watsuwa daga can sama, to suna wani hadisin menene? Aziz. Sannan sai akwai al-gharib. Al-gharib shine wanda aka samu mutum ɗaya ya rawaito shi, wannan hadisin ko a farko ne ko a me ko a ƙarshe ne, an dai a cikin jami'u tabaqat, a cikin jami'in tabaqat ɗin gaba ɗaya aka samu ga mutum ɗaya rawaito shi, sunan shi wanne ne? Garib. Akwai irin wannan hadisin innamal a'malu binniyya. Kaga ba wani sahabi da ya rawaito sai wa? Sai Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yadda. To kaga wannan hadisin hadisi ne garib, an gane ko? To wannan hanyoyin da hadisi ya zo zuwa gare mu kenan, imma ya zamanto mutawatir, imma ya zamanto mai khabarul ahad. In khabarul ahad imma ya zamanto al-mashhur, ko ya zamanto mai al-aziz, ko ya zamanto mai al-gharib. To sai bahasi na biyu, kaga wancan ya fayyace maka daman ya ce maka ya kaskashi biyu hanyar da ya zo zuwa gare mu, imma ya zo ta hanyar mutawatir, ka san hanyar, imma ya zamanto mai ta hanyar khabarul ahad. To sai kuma ya zamanto al-khabarul maqbul. Akwai hadisin da ake karɓa, Shi kuma ya ce maka bincike ne guda biyu: akwai sahihi, akwai maqbul, akwai mardud. Akwai maqbul, akwai mardud. Akwai wanda za a karɓa, akwai wanda mai kuma ba za a karɓa ba. Duk da ya cika wancan sharuɗan, wannan mutawatir ne, wannan khabar ahad ne, to duk da haka wannan hanyar da ya zo zuwa gare mu kenan. To mun ji ya iso zuwa gare mu, to yanzu ga hanyar, shin za mu karɓa ko ba za mu karɓa ba? Ga hanyar da ake gane shi. Idan garib ne ko aziz ne ko mashhur ne ko mutawatir ne, yanzu dai ya zo zuwa gare mu, to shin ga hanya za mu bi mu karɓe shi? Kawai za mu karɓa ne kawai don ya biyo hanyar wani da ya cika wannan? A'a, ko da mutawatir ne, sai kuma ya cika wannan ka'idan kafin mu karɓe shi. Wancan hanyar da ya zo zuwa gare mu, kasan hanyoyin, in ma ta hanyar mutawatir, in ma ta hanyar al'ahad. To sai kuma hanyar karɓan. Malaki to aqsamul maqbul, hanyoyin da ake karɓan shi ya kasu kashi nawa? Kashi huɗu. Na farko sahihun li dhatihi, wa sahihun li ghairihi, wa hasanun li dhatihi, wa hasanun li ghairihi. Guda nawa kenan wanda ake karɓa? Hanya guda huɗu ne. Na farko hasanun li dhatihi, a sahihun li dhatihi, sahihun li ghairihi, hasanun li dhatihi wa hasanun li ghairihi. In an ce sahihun li dhatihi, ma'ana ingantacce ne, ma'ana a bisa yadda ya cika sharuɗa na karɓa, kuma shi wannan hadisin da kanshi ba tare da an ɗauko wani an jingina mishi kafin ya zamanto sahihi ba, shi kaɗai ne, kuma tun da aka bi ƙa'idojin ya cika. To zai faɗa maka yanzu yadda za a fara bin ƙa'idojin. Mun ji kashi huɗu ake karɓa: in ma ya zamanto sahihun li dhatihi, ko sahihun li ghairihi, ko hasanun li dhatihi, ko hasanun li ghairihi. Wa'annan duk maqbul ne, ana karɓan su a yi aiki da su. Yanda zai zama wajibi ka yi aiki da Alqur'ani, haka nan ya zama wajibi ka yi aiki da su. Haka nan idan ka karyata wayannan, ka karyata Alqur'ani. Allah ya tsare mu da shiga kwamacalan aƙidoji masu karyata hadisai, irin aƙidoji su Abdul Jabbar. Duk irin rashin wannan karatuttuka da malama mu suka karantar da mu shine ya kai su zuwa ga halaka. Ba su yi bincike ba, kai mutum ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kwatanta hadisi da hankalin shi. Na farko as-sahih, na farko kenan ingantacce, ana karɓan shi muka ce ko? To ya ake a gane hadisi ingantacce? Mala yake cewa in an ce as-sahih a lugha shine diddu saqam, diddu saqim, kishiyan marar lafiya. In aka ce maka hadisi ingantacce ne, ma'ana iya da lafiya, ba ciwo a jikinsa, ba wani damuwa. An gane ko? Amma a istila shine mai ce mattasala sanaduhu bi naqlin adlin dabit an mithlihi ila muntahahu min ghairi shududin wala illa. Ƙa'ida ne guda biyar: ittisal sanad, adalatu rawi, dabtur rawi, dabtur ruwati, sannan adamu shuzuz, adamu illa. Sharadi guda biyar shine da ka karanta bai kuna zai ce amma sahihu fa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashidda aw yu'al, yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Yace ittisalus sanad shine a samu sanadin hadisin. Misali yanzu kana cewa an Malik, an wane, an wane, an wane, an wane, har zuwa kan sahabi, misali an Umar bin Khattab, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a samu ya je. An gane ko? Ittisalus sanad. Idan kana faɗa kana faɗa sai aka ji ka ce an wane, kuma wanan nan bai haɗu da wane ba, to wani hadisin ƙarya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai inganta ba. Wannan kuma ana iya ganewa ne wurin tarihin malaman da garuruwansu. An gane ko? Malam wane ya zauna a gari kaza, malam wane ya haɗu da malam wane, wane ya yi ƙarni da wane. Sai ka karanta tarihin ruwatun hadisin gaba ɗaya, ka karanta tarihin sahabin, yaushe ya rasu, tabi'in da ya faɗa, shin sun haɗu ko ba su haɗu ba, yaushe aka, an gane ko, aka haife shi, kuma da waye rayuwa, sannan sun haɗu ko ba su haɗu ba, sun zauna gari ɗaya ko ba su taɓa zama gari ɗaya ba. Shine ittisalis sanad. In kana faɗa kana faɗa sai ka ce an wane, sai aka gane a tarihin wanan ya rasu kafin wane ko kaza, aka gane ba su haɗu ba, sai a ce to wannan babu ittisalis sanad, wannan hadisi ma ingantacce ba ne, bai cika sharuɗa na sahihi ba. An ji ɗaya ko? Sai na biyu adalatun ruwati, ma'ana adalcin mai ruwayan hadisin. Za a karanta tarihin shi, Shin zamanin shi adali ne ko ba adali ba? An gane ko? Za a duba menene ahwal na ulama, malaman da suka yi zamani da shi, me suka faɗa a kan shi, me ɗalibai suka faɗa a kan shi, me mutane suka yi a wani athana suka yi a kan shi. Idan aka gane a tarihin shi akwai wani abu na rashin adala ta tare shi, ba za a karɓa hadisi na bai inganta ba. Sai ka binciki tukunna yaya alaƙar shi da mutane. Sannan dabtun ruwati, kaifin haddan shi. Ina ba ta gane. Nan ce adabt yani quwwatul hifz, sai an gane iya da ƙarfin hadda ko ba shi da ƙarfin hadda. Ya za ka gane ƙarfin hadda? Da ka ji ya ce au kama qala sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganun shi, au kama, ba za a karɓa ba. Hadisin shi za a ajiye a gefe. In iya cikin masu ruwayan hadisin ba za a karɓa ba, ba za a sa shi cikin sahihi ba, da'ifi ne, saboda iya da ma'ana da'ful hifz. To sai ya zama to iya da ƙarfin hadda. Ya za a gane ƙarfin hadda? Za a ringa kwatanta hadisan shi da ƙarinansa. Misali, wani ya kawo hadisi a ƙarni kaza, wani ya kawo, sai a ji shin iya yawan saba musu, kuma an saba suna fin shi gaskiya. In suna fin shi gaskiya, to iya da raunin hadda. Ko da sun yi karatu a wurin malami guda, sai a ga to sun yi karatu, misali mun yi karatu mu biyar a wurin Sheikh Aliyu Aliyu misali, sai ni in ce Sheikh Aliyu Aliyu ya ce kaza, sai malami mai ce Sheikh Aliyu Aliyu ya ce kaza, Malam Bakar ce Sheikh Aliyu Aliyu ya ce kaza. Kaga dukkanin mu za duba mu uku maganganun mu daidai ne. Ana zuwa sai aka ce Sheikh Aliyu Aliyu ya ce kaza, amma nashi ya saba mana. Sai aka sake duba wani hadisin shi haka, aka sake duba haka, to za a ce wannan ba shi da ƙarfin hadda, bara a karɓa hadisi. In iya cikin duk inda a gan shi a cikin lissafin hadisi, za a yi mai, za a ce wannan hadisin da'ifi ne. Shi ne dabtun ruwati. Sai adami shuzuz, rashin sassaɓawa mutane. Idan aka iya yawan khalafawa, iya yawan khalafawa, idan malama sun yi nan shi aga yayi nan, an gane ko? Sun faɗi kaza aga ya saba musu, ya zama mafi yawan maganganun shi kashi 70 cikin 100 in an faɗa khalafawa mutane yake yi, to shi ma ba za a karɓa ba. Amma ga iya yawan tafiya tare da al'umma, to za a karɓa. Sai adamul illa, rashin illa. Illan nan kuma za a zo a gaba za a ji shi, akwai ƙarya, akwai wanda ake tuhuma da ƙarya, za a tafi akwai kaza, za a ringa tambayoyin abubuwan illolin kashi-kashi, an gane ko? Sai an duba, idan aka babu wannan tattare da shi, to idan hadisi ya cika wannan sharaɗin, hadisi ne sahihi. Sharaɗi guda nawa kenan? Guda biyar. To shine karanta mai kuda zai ce amma sahihu fa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashidda aw yu'al, yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. To sai sahihun li ghairihi. Mun ce sahihun li dhatihi, sai sahihun li ghairihi. Sahihun li ghairihi, idan al-hasan, hadisi al-hasan sai aka same shi ya zo a ta hanya turuq muta'addida. Misali, wannan hadisin hasan ne, sai aka sake samu ya inganta wani wurin hasan ne, ko ya inganta wani wurin hasan ne, in ya kai guda biyu ko uku, to ya zamanto sahihun li ghairihi, sai a bashi hukuncin sahihi amma li ghairihi, ya haɗu da wani shi ne ya ƙara ƙarfi. An gane ko? To ya ake yi a gane alhasan? Hasan duk sharuɗan sahihi hasan ya cika shi. Kawai shi idan aka samu da'aful dabt, ma'ana rauni na me, na haddan ɗaya daga cikin ruwatun hadithin, to ana ba shi hukunci na me, na hasan. Da zana yi kuskure ce da'ifi, za a ba shi hukunci na hasan, ƙarfin shi ya ragu. A cikin kun yi jarabawa, sai wanda ya ci biyar aka ba shi 100, to wannan sai ya ci nawa? Sai ya ci guda huɗu. An masa adalci idan aka ce wannan bai ci ba ɗaya? Kaga sai a ce shi ya ci 90 ko? To sai aka ce hasan, iya da kyau. An gane ko? To bambancin hasan da sahih sharaɗi ne guda nawa? Guda ɗaya. Shi ne aka samu mai da'aful hibs cikin masu hadisin, wannan iya da raunin hadda, ana samun ghalat sosai, iya khalafa wa malama wurin kawo nasin hadisi, to sai a ce wannan hadisin hasan ne, hasan li zatihi. To dan kuma aka same shi ma da'if, in aka same shi a hanyoyi muta'addida, to shi kuma ya zama to hasan li ghairihi. In aka samu wannan hadisi da'ifi ne, Aka sake samun shi a can da'ifi ne da wani ruwayan daban, aka same shi a nan da'ifi, aga yayi yawa, amma kuma dukkanin shi bai cika sharuɗa na mai ba, na hasan ba. To sai a ce wannan hadisi da'ifi ne. To aka haɗa su suka taru, sai a ce to shine hasan li ghairihi. An fahimci wayannan? To su wayannan makabul ne mubasharatan, duk wanda bai aiki da su ba kafiri ne. Allah ka tsare mu. To an fahimci as-sahih ko? Menene bambancin sahih da hasan? Ai sahih, menene bambancin sahihul li dhatihi da kuma sahihul li ghairihi? Waye zai ma ansa? Sahihul li dhatihi wa sahihul li ghairihi. Na'am, sahihul li dhatihi shine wanda ya riga ya inganta, shi kadai ne yanda yake a ruwayan shi, shi kadai ne, ba wanda ya musharaka ta wani irin ma'ana ta wani siga daban. Sannan sahihul li ghairihi, an gane ko? Wanda ya inganta, an gane ko? Sahihul li ghairihi ma'ana wanda aka a hasanin li dhatihi idan ya haɗu shi ake kira mai sahihul li ghairihi. Ina ba ta kiya wannan. In aka ce maka wannan, ka ce sahihul li ghairihi, me yasa ka ce sahihul li ghairihi? Sai ka ce hasan ne ya zo ta hanyoyi daban-daban, sai aka haɗa shi ya zama mai sahihul li ghairihi. In aka ce hasan shine wanda kake magana aka samu ma'ana da'fu alhibs, aka samu raunin hadda, to shi ya ragu da maki guda ɗaya akan menene? Akan as-sahih. An fahimta ko? To sai hasan li ghairihi, shi kuma yake zama haka, shine aka samu da'if. An gane ko? Da'ifin hadisi an kawo shi, wannan ya ƙara kawo shi, wannan ya ƙara kawo shi, amma duk hanyoyin da'ifai ne. An gane ko? An nan samu da'af, amma kuma da'ifancin bai zamanto da'if jiddan ba ta hanyar ƙarya, domin da'if ma za mu ji akwai da'if jiddan, har za akwai maudu'i, akwai munkar, akwai mudallas. An gane? To in ba wai ya zo ta hanyar ƙarara mutum ƙarya yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to za a duba da'ifancinta. In da'if ne khafi, ma'ana jiddan, ma'ana ɗan kaɗan ne sosai da'ifancin, ba wai sosai sosai ba, to aka har haɗa shi sai a ce to hasan li ghairi. Ina ba ta an gane. To wayannan maqbul ne. Sai khabarul mardud, wanda ake mai da shi gaba ɗaya ba a jingina wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine menene? Da'if. Shine diddul qawi, kishiyan mai ƙarfi. An gane ko? Kishiyan mai ƙarfi. To shi ake kira menene? Shi ake kira ad-da'if. Aka ce maka menene, wane ne hadisi ad-da'if? Shine huwa ma lam yajma sifat al-hasani bi faqdi shartin min shurutihi. Shine wanda bai cika sharuɗa na mai na hasan ba, saboda an rusa sharaɗi cikin sharuɗansa. In aka nemi sharaɗi gaba ɗaya cikin sharuɗan me, cikin sharuɗan alhasan, aka ga babu shi, to wannan hadisi da'ifi ne. Misali, aka samu babu ittisal sanad mubasharatan, wannan hadisi menene? Da'ifi. Idan aka samu wannan hadisin an samu wanda ya rawaito shi sab ne, wannan hadisin menene? Da'ifi ne. Ina fata an gane. Idan bai aka samu sharaɗi cikin sharuɗan hasan da ba a samu ba a cikin me, a cikin shi, to shi menene wannan hadisin? Da'if ne. Ko da an samu sauran guda biyu ko uku, idan bai cika ne wannan sharaɗi na hasan ba, wannan hadisin mubasharatan da kai tsaye hadisi ne da'ifi. To shin ana amfani da hadisi da'ifi ko ba a yi? Na ana yi, amma ba wurin shari'a ba. An gane ko? Ba wurin me ba? Malamai jamhurun min ulama sun tafi yustahabbu al'amalu bihi fi fada'il al'amal. Ya halatta ayi aiki da hadisi da'ifi ka kafa hujja da shi wurin ayyuka masu falala. Misali, kaman karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, hadisin da'ifi ne. To amma me yasa muka aiki da shi? Saboda fada'il ne, neman falala ne. Sannan hujja na biyu da malamai suka ce kafin ka yi aiki da shi sai ka samu hadisi ingantacce, an gane ko? Wanda yake ƙarfafa aikin, wanda da shi ka dogara, wannan in ya samu shi kenan, in bai samu dama da shi ka dogara ba.
Yanzu kaman karatun Alqur'ani mai girma, ai Allah yake cewa innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Kawai sai in ka dogara da wannan ayin ka karanta Alqur'ani ko lokaci, ko ran Juma'a ko ba ran Juma'a ba, kana da hujja ko babu? Kana da hujja. To sai ka ɗauki Suratul Kahfi kana karantawa. Idan wani ya ce maka hadisin bata inganta ba, ka ce ko bata inganta ba, akwai aya ingantacce da ya ce karanta Alqur'ani. An gane ko? To idan baka samu wani nassi sarahatan wanda yake nuna falalan wannan, yake nuna hukuncin wannan aikin ba, to ba da ma ka ɗauko da ifi ka aiki da shi. Abin da yake nufi kenan, yake cewa yustahabbu al-amali bihi, amalu bihi fi fada'il al-a'mal. Ya halatta a yi aiki da shi amma akan ayyuka masu falala, kawai dan neman ƙarin falala. Kaga yanzu ka karanta Suratul Kahfi ran Juma'a, ka karanta ne dan neman me? Ƙarin falala. Amma daman ba shi ba ne ladanka. Ka dogara da hadisin da ya karanta harafi ɗaya kana lada 10. An gane ko? Da wancan ka dogara da kuma ayoyin me? Ayoyin Alqur'ani. To da su ka dogara. Wannan kawai ka tafi neman falala ne, in ya samu shi kenan, in bai samu dama ba da shi ka dogara ba. An gane ko? To amma ba a amfani da shi wurin hukunci. Wurin me? Wurin hukunci. Na'am. A kamar ya wannan hadisi ne da'ifi. An gane ko? Ba da ma ka jingina ma Allah ko ma abin da ya shafi siffan Allah ko ka yi hukunci da shi. An gane ko? To ga wannan kaga kamar misali abghadul halal ila Allah at-talaq, kaga siffanta wa Allah fushi lokacin saki, kaga sifa ne ka jingina wa Allah. To kuma ba da ma ka yi amfani da shi wurin shari'a ko siffanta Ubangiji da hadisin da yake da'ifi ne. An gane ko? Wallahu a'lam, Allah ya datar da mu. To a gurguje so da lokaci yayi, lokaci ya riga ya kuma nan. To lokaci yayi. Insha Allah duran da Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara kawo mu, yanzu kun san mun karanta shafi kusan 80, na summarizing din abubuwan da na karanta shi sosai na ba ku shi, mun karanta kusan shafi 82 a littafin. To abin da nake so daga ɗalibai, ku zo gaban su malam ku sanya shi ku karanta wannan littafin, zai buɗe maka ido, za ka san me ake nufi da me ilimi na hadisi. Kawai amfanin wannan ba wai ana baka karatun ba ne zalla, kamar ana buɗe maka ido ne. Idan idan ka yi buɗe, in da kana jin ilimin hadisi, kana jin ilimin hadisi, an gane ko? Za ka san me ake nufi. Za ka fara har Allah ya kai ka al-muhaddith. In an ce al-muhaddith shine wanda ya shagala wurin neman ilimi na hadisi, ya karanta dukkan wayannan littattafan. In an ce al-muhaddith, an ce al-hakim, akwai al-muhaddis, suna yin su daban-daban. Akwai al-hakim, har za ka yi matakin al-hakim. An fahimta ko? Har Allah zai kai ka wannan matakin. Al-hakim shine wanda ya kai yayi hukunci akan hadisi. Za ka fara tun daga muhaddith kaza kaza, shi ma suna da maratib nasu har Allah ya kai ka idan ka kara sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Abdul Jabbar an karya aqidan shi ne, wayanda suka karya aqidan shi sun yi karance karance a ilimi na mustalahul hadith. Musamman muna cikin lokacin da muke jin kishi na neman ilimi na hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musamman yanzu misali kamar yan Shi'a za su ce maka ba amfani da hadisi garib saboda kaza da kaza da kaza, suna ƙoƙarin korewa Allah tabaraka wa ta'ala wani siffofinsa, suna gina mutane akan aƙidu. Kuma idan mutum ya mutu, in an je lahira ana dawa ba a dawowa. To ku ne za ku zamanto hurras masu kare sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu juriya, ya ba mu dagewa, sannan kada ka yi bacci. Kun ga malamanmu da suka yi karatu, na rantse da Allah akwai maganar da muka taɓa yi da shek yau shekara 17 shi ya manta. Ya ce lokacin suna karatu ruwa suke sawa da daddare a kafan su don ka su yi bacci. Shi ya manta wallahi ya faɗa shekara 17 ina riƙe da magana. Shekara 17, shekara 17. To wani abin ya yi tasiri. Sannan kuma kar ka ɗauka za ka zo ka samu karatu a banza. Yanzu abin da yake cutar da mu shine mutum kawai zai ɗan buɗe littafi ɗaya biyu ya rufe, gobe ya je sake yi bayan sati uku an cewa da zo ka je kai firi huɗu ba, sai je ya ɗauki net ya buɗe ya jagwalgwala ya jagwalgwala ya je ya ce wai zai je ya ringa ba da fatawa. Kaga irin wannan mutum wallahi zai je ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ko ya cutar da addininsa ba tare da ya sani ba.
Domin shi kanshi Bature ya ce little education is a disease. Ƙaramin sani ma ciwo ne. An gane ko? Da ma ka san kaɗan gara ma baka sani ba. Domin idan haka za ka je ka ringa cutar da hadisan Annabi. Yanzu ku duba halin da muke ciki akan yaƙi na Boko Haram. Kun san malami ne ya fara asasa wannan abu, saboda ya yi ƙoƙarin ya yi magana akan aƙida ba tare da ya sani bai ɗauko aƙidan Khawarij ya yaɗa shi. Idan baka sani ba, baka nutsu ba, ko ka je ka yaɗa aƙida na Mu'tazila, ko ka yaɗa aƙida na Khawarij, ko ka je ka ɗauko Asha'ira ka ringa yaɗawa kai ba tare da ka sani ba. To abin da zai taimake ka shine mutum ya shiga kowane ɓangare ya yi karatu. Sannan ba a zama malami, duk wanda kaga ya zama malami rana tsaka ba rana ɗaya zama mafi yawa. La tahsabanna al-majda tamran anta akiluhu falan tablugha al-majda hatta tal'aqa as-sabra. Kar ka ɗauka ɗaukaka dabino ne zaka sa a baki me ka tauna kawai ka ci, gobe ka ɗaura rawani ya ce maka akar makalla kana yawo, shikenan kai ma kana so ka zama inda ake girmama shek a girmama ka haka da sauransu. Da ka sanya maka kanka wannan zaka bata, zaka zama to dallu mudil. Kuma ku sani ilimi shi babban abu ne, kuma amana ne, kuma Allah yakan ba bayinsa wanda ya zaba. Domin duk abin da Allah zai baka bai kai ilimi ba a duniya. Daga ran da aka ce yau kai ne kake faɗan Allah ya ce Annabi ya ce, to kana kujera ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu falalan da yake wannan. Idan da akwai abin da Allah yake bawa wani annabi, in akwai abin da ya fi wannan da Allah ya bawa annabawa, ba abin da ya kai wannan. To amma abin da nake ba ku shawara, yanzu mun dan buɗe juna mai ido akan me? Akan ilimi na mustalah, ko wasu mu an buɗe ido akan ilimi na me? Na at-tajwid da sauransu. To insha Allah za mu yi ƙoƙari kuma kafin mu tafi muna yin wani karatu wanda ya samu dama zai riƙa zuwa iyaye tsakanin magariba da isha kullum muke yin shi. Na farko muna yin durusu lugat al-arabiyya li ghairi natiqina biha. Na uku muna karanta shi, an gane ko? Muna karanta shi a wancan masallacin Sheikh inda muka yi karatu tsakanin magariba da isha muna yin wannan karatu. Talata, Laraba, muhim jiddan. Sannan muna yin karatun wannan, muna karanta wani littafi Ibn Duraid al-Maqsura kenan, shi kuma zai taimake ka akan larabci sosai, zaka riƙe kalmomi da yawa. Sannan bayan shi muna yin al-Urjuzatu Sunniya. To muna yin su kuma muna so mu sauke su a cikin wata ɗaya kafin in koma insha Allah. To matasa wanda suke samu damar lokaci suna iya yi ma Malam Habib magana, muna da group, ka sa zan buga littafin, zan yi photocopy, zan baka shi, amma za ka riƙa zuwa muna karanta. Bayan sati 2 zan maka iktibar akan abin da ka karanta. In ka karanta mu sake dubawa shin ka yi daidai ko baka yi daidai ba, domin wa'annan dattawa da gani sun riƙe, sun ba da jini, sun ba lokacin su. Zan faɗa muku magana na ƙarshe, mu mutanen Gangare da Rikos da Garba Daho da 'yan Shanu da Nasarawa abin tausayi ne a harkan ilimi. Bari faɗa muku gaskiya na tsakani da Allah subhanahu wataala. Ran da aka ce babu malaman mu yanzu misali tun da Dr. Obama da ya rasu a Nasarawa har yanzu ba a samu wata halka da ake karantarwa amma ya gurbin shi sosai ba. To babban alkhairi shine idan malaman mu sun koma zuwa ga Allah, samu matasa su mai gurbin su, domin abin da ake buƙata kenan. Haka annabawa yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, shine ladan su ba zai yanke ba, kuma sunna ba za ta yanke ba. Amma kuka bari aka ci mutuncin addini, Allah zai tambaye mu gaba ɗaya. To da ka mu ba da lokacin mu yi karatu. Abin da na faɗa na daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Inda aka samu kurakurai, Allah subhanahu wataala ka yafe mana. Idan mun kammala wancan karatun akwai lokaci za mu sake sanya wannan mu karanta shi a nitse tun daga farko har ƙarshe, za mu karanta shi bayan mun kammala wancan littafai guda uku. Amma yanzu yau idan kowa ya buɗe ya ji menene ilimin hadisi. Allah ya datar da mu. Zan mika abin magana zuwa ga ubana, malamina, Fadilatu Sheikh Aliyu Aliyu hafizahullahu ta'ala. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yataqabbala minhu amalahu as-saliha wa an yaj'ala fi mizani hasanatihi wa an yataqabbala minna wa minhu as-salih al-a'mal. Sheikh, bismillah.
Mun ji zaƙin ilimin karatu na jami'a, wanda muke muku fata matasa, don Allah kar a ce zuwa jami'a ya tsaya daga kan shi Malam Kabiru. Muna so a cikinku da yawa ku sa kishinku da ƙaiminku, wanda zan ce ni dai iya waɗanda na sani yara na Gangare wanda aka haifa, Malam Adam Almadani shine na farko, sai Malam Kabiru shine na biyu. To rashin gatan da Allah ya wa unguwar shine mafi yawan 'yan gangaren da suka yi karatu duk ba sa gangaren. Wasu na Abuja, wasu Gusau, wasu Kaduna, wasu gashi nan dai. To fata muke waɗanda za su yi karatun su dawo su tsaya su ma su luguiguitar da ku karatun da Allah.
Amma sai kun dage, kun sa ikhlasi cikin ayyuka. Yanzu akwai unguwanni da yawa da inda za a ce su kawo yara matasa malaman da suke da su, gaskiya mu wannan unguwar tamu sai mu ji kunya. To fatan da muke yi, ba wai kullum a dinga shaidawa wannan unguwa tamu da miyagun ayyuka ba. Muna so yadda shi Malam Kabiru ya fita ya je karatu ko kuma yake kan yi, to muna so yara matasa da Allah kuma a dage halka, duk inda ake wata halka ka je, kar ka raina halka, duk inda ake ka je ka tsaya ka kuma mai da hankali, ka sa kishi kana so kai karatun. Duk ranar da wata dama ta samu, yanzu dai shi yana can, kuma duk wani yaro da muka ga yana da ƙoƙari za mu yi ƙoƙari mu ce to shi ma duk yadda za a yi a sama masa yadda zai yi da daurorin nan. Kana da ƙoƙari to sai ka ga kai ma wata rana Allah ya taimake ka. Kamar yadda ya faɗa, babu wani gata da Allah zai wa bawa kamar ilimi. Gaskiya babu. Domin da akwai abin da ya fi ilimi, da shi Allah zai ɗora annabawansa a kai, domin su ne fiyayyun halitta a gurinsa. Amma aikin da Allah ya zaɓa wa annabawa shine karantar da mutane addini. Saboda haka kuma a cikin abubuwa na duniya gaba ɗaya babu wani abu guda ɗaya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce manzon Allah ya roƙi Allah ya ƙara masa shi sai ilimi. Rabbi zidni ilman. To da Allah mu yi ƙoƙari mu sa hope akan ilimi. Malaman iya magana ma suka ce in kana so ka rinjaye abokin gaban ka, fi shi karatu, in ka fi shi ilimi shikenan ka rinjaye shi. To saboda haka mu dage, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ƙara wa iliminka Malam Kabiru albarka. Yara kuma matasa, Allah ya sa ganin hakan ya sa kishi da ƙwazo da himma, ka ciji yatsanka kai ma ka ce lalle kana so sai ka yi. Kamar yadda ya faɗa, ba a samun ilimi da gata, ka ce kai ɗan gata ne baka yi motsi ba za ka samu, wallahi ba zai yi ba. Dole sai ka sha wahala, an yi gwagwarmaya da kai, ka faɗa a gaban wannan, ka faɗa a gaban wancan, ka kamo nan, ka kamo nan. To sai ka ji wata rana kai ma abin ya fara taruwa a kanka, ya fara yawa. Kuma yanzu ku matasa kun zo lokacin gata, gaskiya kun zo a lokacin gata. Mu lokacin da muka shiga makarantun, tsakani da Allah, za ka sa littafin kana neman malamin da zai koya maka shi ma, wallahi tallahi ka rasa. Ga karatun kana so ka yi, amma duk waɗanda za ka je wurinsu ƙalilan ne za ka samu wanda in ya baka abin za ka ji eh lalle ka fahimci abin. To kun ga yanzu kuwa na yi imani babu wani littafi da za ka sa baka samu wanda zai koyar maka da shi ba, kowane irin littafi ne a cikin garin Jos. To amma da ɗin tsakani da Allah, lokacin da aka shiga makarantar an buɗe ne, su manya-manyan malaman da Malam Sheikh Muslim shine wanda ya fara karantar da ɗalibai, shi ma bai daɗe ba aka ɗauke shi, sai Sheikh Abdallah Idris ya zo, shi ya fara tara matasa haka ana karatu. Allah ya gafarta masa, Allah ya naura kabarinsa. To daga nan dai aka samu aka ɗan ɗora, aka buɗe wannan Fauƙal Masjidi, wato makarantar High Islamic ta saman masallacin 'yan taya ɗin nan. Ita ce ta zama makaranta ta farko High Islamic a nan garin Jos, wanda su Dr. Gamba Hanza, su Dr. Abdulrahman Lawan da sauransu su ne, musamman dai su Abdulrahman Lawan su ne ɗaliban farko a makarantar, su aka fara yayewa. Yau gashi duk sun zama da katir, sun abin nan, kowa ya abin nan. To da Allah ku dage matasa, wannan halkat ɗin da ake yi mabuɗi ne. Zaka da ka abin nan, yau duk littafin da aka karanta maka shi a matsayinka na matashi, ka ji ilimin abin, to ka riƙe wasu kalmomi, gobe kuma ba su zaka kama zaka sake riƙewa ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya alfanar da mu abin da muka ji, ya albarkaci wannan ilimi, kuma Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da malumanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.